Me wannan tambaya ke cewa, da Allah malam, ina neman ƙarin bayani akan auren ɗibar wuta. Shin ko ya halatta idan mutum ya saki matarsa saki uku, daga baya sai ‘yan uwansa su haɗa kai da wani ya aure ta, ya sake ta domin ta koma mai, amma ba tare da saninsa ba, ma'ana daga ‘yan uwansa sai wanda aka sa aure ta suka sani?
To ai wutar su suka hasa ta ko? Me yasa za su ɗebe ta kuma? Tun farko ita ce ba ta yi ma mijinta da'a ba har ya sake ta. Shi ko mijin da ya dawo yanzu yana neman wani gyare-gyare, tun farko shine bai haƙuri ba. Don haka wutar su suka kunna ta, don haka su bata ta yi ta ci mana. Kuskure ne wannan auren. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da babu wannan auren. Za ta yi aure da niyyar aure kuma ta tare gidan mijinta har sai ya sadu da ita. Daga baya in wani sanadi mai kashe aure ya zo ya kashe aure, sa'an nan ta fito. Idan Allah ya sa da rabon ta koma ma mijin na farko, ta koma mishi. Amma auren da ake yi da ta shiga cikin gidan, mijin dama an saye shi, an ba shi kuɗi. Gari na wayewa kawai sai ya tashi, sai ya rubuta mata takarda. Yana miƙa mata, shi kuma sai je a bashi nashi check ko? To wannan auren bai yi ba. An fahimci wannan? Wata kuma ita kawai ta sani, da ta shigo cikin gidan sai ta fara mishi shedana da yawo da hankali. Wata tana shiga zagin shi za ta fara yi. Kai ni fa dama ba son ka nake yi ba, iyayena na suka matsa mini, kuma ni ka san idan ka ce za ka zauna da ni zan ƙona ka, in ƙona kaina, in zama ajalinka, in zama kaza ka da sauransu. Sai ce a'a, to ni dai in dai wannan ne mura. Hausawa sukan ba da labari, akwai irin wanda aka samu irin wannan auren na ɗibar wuta. Shi mijin bai sani ba, ita ta sani za ta yi aure ne don ɗibar wuta, saboda idan iyayenta suka ji ba za su bari ba. Faran da za a kai ta sai ta ce tana so a so mata hulluna guda 10. Aka so mata hulluna guda 10, ta yi kowace hulla kari sai ta aji. Mijin na zuwa sai ya tambaye ta, a'a, kuma amarya waɗannan hullunan fa? Ita ce wace daga cikinsu? Sai nuna ta farko, ta ce wallan mijina ta wanda ya mutu. Ta biyu fa, mijina ne wanda ya mutu. Ta uku fa, mijina ne wanda ya mutu. Ta huɗu, har aka kai hulla ta 10, sai girgiza kai, sai ya ɗebe hullan shi sai ya ajiye, ce to idan an tambaye ki, ki ce wannan ta mijina ne na 11 wanda ya gudu. Allah ya taimake mu.
Daga ƙarshe ana sanar da mutane cewa kasan da aka yi alƙawari na Siratul Mustaqim da za a buga akan MP3 ya hito, ana na waje ana sayar da shi, da sauran karatun tafsiri da aka yi na baya. Da na rikodin na tape shi ma yana nan ana sayarwa.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.